Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ya mai girma gwamna, dawo da kwamishinan nan da ya na harkar ilimi a titsiye shi, al'ummar jihar Kano su ji ina aka kwana.
Ni a guna da ata gara ti gwarzo dubu, domin me in ka je gidan shi zai karɓe ka.
Oke, dama kuna bin Ja'oji ne dan in ya bada wani abu ku ce a baku, to wannan ma fitila ce kuma kamar a kunnen Ja'oji.
Ko su daina zuga 'ya'ya matasan jihar Kano yin wannan tasa, ko kuma gwamnatin jihar Kano za mu ɗau mataki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da belin dakatacciyar sanatar Kogi ta tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti, kan kuɗi naira miliyan 50. Kotun da ya wace ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Chizoba Oji ta kuma yi watsi da buƙatar gwamnatin tarayya wacce take ƙarar cewa a kulle Sanata Natasha a kurkuku har zuwa lokacin yanke hukunci. Mai shari'ar da ta ce bata ga dalilin da zai sa ta hana wacce ake ƙara beli ba, inda ta ce akwai gamsassun hujjoji da ke nuna cewa a shirye take wajen fuskantar wancan shari'a. Sai dai baya ga naira miliyan 50 ɗin, kotun ta kuma umarce Sanata Natasha da ta gabatar da wanda zai tsaya mata, wanda kuma wajibi ne ya kasance mutum mai kima kuma wanda yake da kadara a babban birnin tarayya Abuja. Kotun dai ta ce ta yi amfani da tanade-tanaden sashi na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da kuma sashi na 163 da 165 na kundin manyan laifuka na 2015. Daga nan ne kuma sai kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa 23 ga watan Satumba. Idan za a tuna dai, gwamnatin tarayya ce ta gurfanar da Sanata Natasha, inda take zargin ta da yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ƙage. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da a nan Kano tuni lissafin siyasa ya fara sauyawa, domin kuwa bayan dawowar gwamnan Kano daga ƙasar Saudiya, gwamnan ya yi wasu jawabai wanda a ciki gwamnan ke miƙa sako ga masu fashin waya da ma masu tayar da zaune tsaye. Ko da dai gabanin jin wancan jawabi, Honorable Musa Dan Zaria na jam'iyyar APC ya shigo da kira ga gwamnatin wajen mayar da hankali kan abin da ke damun al'ummar Kano.
Mai girma gwamna, wajibi ne makusantanka ko waɗanda suke cikin tsarin gwamnati su riƙa faɗa maka gaskiya abin da al'ummar jihar Kano suke da buƙata. To amma dai magana ta Allah, mai girma gwamna, wannan titi da ake karcewa, wanda mu muke zargin titi ne na gwamnatin tarayya, ma'ana na Zaria Road ɗin nan. A gwamnatoci da aka yi saba tun da kanta Malam Ibrahim Shekarau, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu mun san akwai wani abu da ake yi waɗanda gwamnati takan dawo da kushin abu ma gwamna, shin al'umma ka shawarta cewa za a yi wannan aikin bayan duba irin ƙauyukan da suke cikin ƙananan hukumar 44? Yanzu da ko ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai titin garin Yan Shan da ya tayi daga bypass zuwa Hallimawa. Titin yana da matuƙar muhimmanci, mutane da suke cikin kangi, musamman da manyan su. Ya mai girma gwamna, suna cikin kangi na rashin wutar lantarki, transformer ta gagare su. Shin da wannan aikin da ake, maimakon irin waɗannan hanyoyi a zo a ceto mutane, mutane su gamsu cewa gwamnati ce mai tausayi wacce za ta ji kansu. Da ko titunan ta bypass Destil wanda ta tashi daga hanyar unguwar Rimi ta shiga cikin gari. Mai girma gwamna, irin waɗannan muhimman ayyuka mutanen karamar hukumar kuma suna cikin gangi, wanda sabanin gwamnatin da aka yi baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samu masa ayyukan yi, abubuwa na more rayuwa na tabawa. Da ko gwamnatin mai girma Sardaunan Kano ta yi aiki a karamar hukumar Kumbotso matuƙa, kuma karamar hukumar Kumbotso sun gamsu. Yanzu ka duba titin da suke cikin sheka. Mai girma gwamna, wajibi ne mutanen nan makusanta su fito. Sannan mai girma gwamna, da kanku ka faɗi cewa kun sa budget a harkar ilimi mai kwari, wanda har wasu ganin kun yi abin yabawa. Mai girma gwamna, a gaban nan da ake ciki a dawo da bako ya sha kwai, musamman shi wannan kwamishinan ilimi da ya tafi gidan ruwa. Shin wannan dokar ta ɓaci da aka sa, tun daga ilimi dai halin da ake ciki, manyan makarantu suna kajeri suna kukan cewa an yi ƙarin kuɗi. Shin wannan tallafi ko kuma wannan budget da aka zuba na ilimi, shin aikin ilimin zai koya ne? Ya mai girma gwamna, dawo da kwamishinan nan da ya na harkar ilimi a titsiye shi, al'ummar jihar Kano su ji ina aka kwana. In ko mai girma gwamna daga gare ka ne, to magana ta gaskiya, Kano babu ruwa, ilimi bai inganta ba, sannan harkar lafiya ana cikin kangin halin haƙula'i. Wannan zaɓe da aka yi maka, sun zaɓe ka ne mutane, to amma dai ba za ka ci alƙara ba. Yanzu ɗauko titukan da na ga ana ƙara faɗin su, mutane masu kwantena na masu wane ne. To duk irin waɗannan, mai girma gwamna, a karkata ƙananan hukumi 44, damuna ce, akwai manoma wanda ko babu komai za su fito da kayan noman su su taimaki mutanen al'umma a cikin birni.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, babban hadimi a tsakar gidan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka Dan Batta ke cewa sun gamsu da ayyukan Sanata Barau Jibrin, sai dai ya ce ya hango gyara game da naɗe-naɗen mukamai da sanatan ke yi a wasu ɓangarori.
Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka kudiri. Mu Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace lokal gamman ya sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ya sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman ya mana university, ya ajiye mota homa ta ɗaukan ma kaɗan kenan daga irin abin da Honorable Barau Jibrin ya mana. Amma sai dai ya zo yana harin wata Santoriya wacce galibinsu duk 'yan wanki ne. Yanzu misali, ya bai mutum uku matsayi, ya bai wa Ata minista, ya bai Huza 'yan kaba matsayi babba, ya bai Farfesa Abdullahi Ma'aji shi ma an bai gundume man matsayi. Tun da aka basu to an sallame su.
Kamar ya, amma wani zai ce Ata ai ba shi ya bashi matsayi ba ko?
Na musan wallahi Barau ne ba shi, amma ya ba da kayan aiki a yawa Barau ba zai bani a guna da Ata wallahi gara tigwar so dubu so dubu, domin me? In ka je gidan shi zai karɓe ka, in ka je ofishinsa zai karɓe ka, in ka ma waya zai daga tigwarzo. Amma aka ɗauke wannan matsayi daga gare shi aka baiwa Ata wanda ba ruwan shi da 'yan jam'iyya, kawai an sallame mu. A Santoriya ta Arewa ba an yi zaɓe ba, mu sanatan mu mun ci, 'yan majalisar tarayyar mu gaba ɗaya mun cinye, 'yan majalisu na jiha gaba ɗaya mun cinye. Ita Santoriya ta Tsakiya me ta ji za a ɗauke matsayin Santoriya ta Arewa a biya Santoriya ta Tsakiya? Ba mu yadda ba.
Ba wai iya dattijo Sani Garka Dan Batta ne da ke yabo ga Sanata Barau Jibrin ba. A yankin Kano ta Kudu mun jiyo shugaban ƙungiyar nan ta ba aro ba ɗani, wato Salisu Ado Kwado, na cewa su ma sun gani a ƙasa dangane da wakilcin Sanata Kawu Sumaila.
Sanatan da yake taimakon al'ummarsa ne, sanatan da yake fitar da mu kangi, sanatan da yake jin kan al'ummar yankin Kano ta Kudu. Domin Abdurrahman Kawu Sumaila, ka zo ka ga ina aikace aikatan titi yawa a yankin Kano ta Kudu, sannan ka zo ka gina makarantu inda iyawa a yankin Kano ta Kudu, sannan ka zo ka ga inda ake gina bulo-bulo na masallatai a yankin Kano ta Kudu, wasu ake gyara su, sannan ka zo ka ga inda ayyukan titi ita fa a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda ake gyara asibitanmu, wasu ake zuba gadaje na kwanciya a yankin Kano ta Kudu, sannan ka zo ka ga inda ake zuba kujeru na makarantu a yankin Kano ta Kudu, sannan ka zo ka ga inda mai girma sanatan Kano ta Kudu yake budget ta faifai, yake yin empowerment a shekara sau shida yake empowerment ɗinsa mai girma sanatan Kano ta Kudu. Domin Abdurrahman Kawu Sumaila irin su muka nema a baya muka rasa. Sannan Abdurrahman Kawu Sumaila, ka zo in ga inda yake gina tsangaya almajirai a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda aka dinga gyara mana damadaman mu domin al'ummar yankin Kano ta Kudu su kama noman rani, sannan ka zo ka ga inda ake haƙa rijiya ta noman rani a yankin Kano ta Kudu, sannan ake ba da injin ban ruwa ne a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ga saƙon al'ummar yankin Kano ta Kudu, musamman a yankin ƙaramar kuma Garko da ƙaramar kuma Kibiya. Wannan aikin titi na wannan aka yi da ƙaramar kuma Kibiya zuwa ƙaramar kuma Garko, sun ce ai maka godiya domin wannan gara da aka yi ta ta auduga, sannan ga ruwa ina tafiya yanzu ba wannan fitan da ake yi. Amma da duk lokacin da aka ce damuna ta faɗi, al'ummar ƙaramar kuma Kibiya da kuma ƙaramar kuma Garko da ƙaramar kuma Rano hankalinsu a tashi yake, domin babu ta inda ruwa zai shige sai ta wannan gun da gada ta karye. Sannan ai da a dinga fito duk mota ba ta bi, sai dai wata ta tsaya, wacce ta fito da Garko ta ɗauki wannan ya zo daga Kibiya ya haura da kafarsa, sannan ai masa fito. Dan haka suka ce ai maka godiya, yanzu ruwa ya shiga ta tita ta wannan gada ina fita. Dan haka mu yanzu a Kano ta Kudu babu wani mai riga da stati da zai zo ya taɓa mutuncin mai girma sanatan Kano ta Kudu, wallahi ba za mu ɗaga masa kafa ba kowane ne. Sannan babu wani zai zo ya mana shigo shigo ruwan ka ba zurfi a yankin Kano ta Kudu mu zuba masa ido. Sannan babu wani ɗan kwankwasiya da zai zo idan kaluwanta mai girma sanatan Kano ta Kudu, wallahi ba za mu ɗaga ba kowane ne. Dan haka mu waraka ne taken mu, duk wannan ya taɓa waraka to fa zai ji mu.
Batun na shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwado na zuwa daidai ne da na Kwamar Abdulkarim Umar Sanda, wanda ke cewa tun bayan da Kawu Sumaila da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum suka dangwarar da shahadar Kwankwasiya, tsarin ke ci gaba da samun tasgaro, musamman kan sha'anin jika makoshin 'yan jam'iyya.
Tsari irin na Kwankwasiya tun da Right Honorable Kabiru Alasaru da mutane irin su Sanata Suleiman Abdulrahmanu Kawu Sumaila suka sa kafa suka yi fatali.
Da shi tsarin yake karewa kamar wani kuɗin guzi. Kullum abubuwan zazzagewa suke, suna zagwanyewa, daraja da kima da duk abin da ka sani wanda za a kalla na siyasa a tsarin kullum karewa yake yi. Alhaji, tun da muka shiga harkar nan babu abin da aka iya yi da mu da ike nuna mu an san cewar mu ma masu mutunci ne, sai tiri-tiri da ake ta yi da 'ya'yansu. Kabiru ne yake yi musu komai da komai da ka sani na rayuwar siyasa. Amma yanzu zancen da ake, tun da ifa ta kai, ka kuma jin wani mutum da ya ce ga kwabansa a kai wa wane, ko ga wani abu da za a je a saka a baki a bewa wane? Duk abin da ka sani ana iya wa ɗan siyasa, Kabiru ko Sanata Kawu su suke iya wa mutanen dama. Ba su da zuciyar da suke iya taimakon al'ummar, ba su da ƙwarin gwiwar da suke iya cewa mutanensu su fito su muri arzikin. Kullum su kenan a cikin maraice-maraicen rahin ba wannan, kullum a haka ake ta tafiya. Kuskure mafi girma da mutum zai shine ya kalli ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, ya raya wa zuciyarsa cewar akwai wani mutum da zai zo ya bewa al'umma umarni su yi saɓanin abin da Kabiru Alhassan Rurum ko Sanata Suleiman Abdulrahman Sumaila ke kai. Allah ya nuna mana lokaci. Duk wanda yake jin cewar shi wani jigo ne ko barde ne, lokaci zai zo da za a iya fahimtar menene gaskiyar wannan abin da nake faɗa.
Sai dai kuma Comrade Abdulkarim Umar Sanda ana waɗannan kalamai ne a gabar da matashi Ibrahim Hamas Flyover ke cewa gamsuwa da tsarin na Kwankwasiya shi yasa a kullum suke ci gaba da mara mata baya.
'Yan Kwankwasiya na jihar Kano, mu gode wa Allah, domin a Makka aka karrama mai girma gwamna. Duk da naji wani dan ataci ban ya je yana sakin layi, mai girma gwamna Saudiya suke nufi, shine na bakwai a duniya wanda yake jin kan mutanensa, yake musu wani ya ɗibi ɗimbin alhazai aka biya musu. Da wannan nake ƙara gode wa Rabbul Izzati da madugun ɗarika Kwankwasiya, Injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso. Domin me? Domin irin kishi da hazaka da shukar da ya na mai girma gwamna, yanzu ga yanan mutanen Kano muna ta ganin alheri. Nake ƙara gode kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya babana, sai da ina ma sannu da zuwa. Sannan ina ƙara gwamna sannu da zuwa. Al'ummar jihar Kano da mutanenmu na flyover suna ma bangajiya mai girma gwamna, da fatan ka dawo lafiya daga Makka. Nake ƙara godewa zababban ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, Kwamar Abdullahi Gali Fasaf, mai albarka, mai daraja, mai nema 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso mafita mai ɗorewa, mai sabuwar Kumbotso dal. Da wannan nake ƙara godewa sakataren local gamman Abubakar Bala Damo, sarkin haƙuri. Ina Roja Sifika, bawan Allah Mariri, sai da aka muna gaishe ka. Hamas yana gaishe ka Roja, sannan yana jinjina maka abubuwan da kake ba ciyaman haɗin kai, ka ci gaba da yi Roja. Daga ƙarshe ina gode wa Bashir Media.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu leƙa babun masu yi wa gwamnan Kano maraba, bare mai ratse zuwa kasuwar waya ta Farm Center, inda muka jiyo SA Umar Mai Rai suna bayyana cewa kifi na ganin ka mai jar koma dangane da batun zargin rage wasu kuɗaɗen tallafi da Honorable M Nasir Ja'oji ya baiwa kasuwar. Ko da dai ya ce Honorable M Nasir Ja'ojin ya nuna halin dattako, a don haka ya zama wajibi su yaba masa.
Jiya Nasir Ja'oji ka nuna mana kai masoyin 'yan Farm Center ne kuma masoyin al'umma Kano ne. Kuma wannan al'amari da kai jiya, ka ɗauko kuɗi naira miliyan 10 lakadan ba ajalan ba, a buhu kuɗi niki-niki za a miƙa kuɗi. To amma wala tudu wani gangare, akwai wayansu mutane da muke zargin dama wayannan 'yan riga da statin, wayannan maciya amanar, a ce kuɗi ko sama ko ƙasa daga inda aka yi taro zuwa shago aka rasa miliyan 3 da wani abu. To muna godiya Ja'oji da ka nuna halacci, ka nuna kai babban mutum ne, kai dan manya ne. Nan take Ja'oji ya sake ba da kuɗin nan miliyan 3 da wani abu, aka zo aka yi kwabarin. Ku kuma wanda muke zargi kun ci amanar Ja'oji, kun ci amanar 'yan kasuwa, kun ci amanar Farm Center. Billahi lazi la ilaha illa mun dinga buga muku fadan dama. Wallahi duk wanda ya ci wannan kuɗin, bijai sayyidina Rasulullahi, wallahi mun dinga buga masa addu'ar da cewar shi ma sai ya asara. Kuma 'yan kasuwar waya rankwata kof, wallahi muna godiya Ja'oji. Ja'oji ka cika ɗa, ka cika mutum mai kima, mai daraja, mai mutunci. Jiya ka nuna mana halacci a kasuwar waya ta Farm Center. A madadin 'yan kasuwa da ni kaina mai raye, duk da bana layin ka, ina adawar siyasa da kai, wannan ta sa na ƙara ce maka wannan, kuma ina ƙara baka shawara ka ci gaba da kunna fitilar ganin makiya amanar da suke bi suna rarage fa a gindin.
Wani babba da jaka da ka zo kana hura hanci har kake bugo ciyaman waya kana cewa wai me za a baku? To me za a baku kamar ya dukiya ta wanda suka yi asara ce. Oke, dama kuna bin Ja'oji ne dan in ya ba da wani abu ku ce a baku. To wannan ma fitila ce kuma kamar a kunnen Ja'oji za mu gaya masa ka bugo waya ka nemi a baka wani.
SA Umar Mai Rayis kenan ɗan jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai jam'iyyar NNPP, inda wasu daga cikin mabiya jam'iyyar ke cewa tunda gwamnan jihar Kano ya dawo, labudda za a ɗora daga inda aka tsaya a batun hidimtawa al'umma. Farawa da Salisu SP Sani Mai Nage, wanda ke cewa lokaci yayi da shugabannin mazaɓin jihar Kano za su sharɓi roman demokradiyya.
Mai girma gwamna, Allah isa an yi haji mabaruk, kuma ina kira ga mai girma gwamna ka gode wa Allah 100% domin abin alkhairi da ka yi na ɓoye wanda ya fi yawa da nasarari Allah ya bayyana wa da mutane dukkaninsa sun gani. Saboda haka mai girma gwamna, a gode wa Allah, Allah Ubangiji ya ƙara jagora. A madadin shugabannin mazaɓin jihar Kano gaba ɗaya kuma muna maka barka da zuwa, kuma ina sanar da su cewa to yanzu mai girma gwamna duk abin da muke nema ka yi mutane ka yi shi, sai abin da zaka ƙara. Saboda haka
Ba kamar me wala Allah wanda al'umma suke nema wanda aka musu?
Ai jayin idan lissafa zan sai mu kwana, kama daga harkar ilimi, harkar tsaro, harkar hanyoyi, harkar ruwan sha.
Hadda batun ruwan sha da ake ganin yana shirin zamarwa gwamnatin ɗan zani.
A maganar ruwan sha, in Allah da shi ma ina nan ƙarshen sa zai zo. Ai abu ne shekara da shekaru fa ja'in. Ko ina roƙon mutane da su sa ido su gani, in Allah da za su ka alkhairi. Kuma anan ina kira ga shugabannin mazaɓu mu gode wa Allah mu ma, domin kafin mai girma gwamna ya tafi, bisa yaƙini da muke da shi ya tabbatar da cewa in Allah da idan yayi wannan dawowar kuma, tunda duk abin da ake so yayi, to kuma abin zai dawo kan shugabannin jam'iyya da 'yan jam'iyya na ƙasa. To wannan abu mai girma gwamna mafarki namu da kuma yaƙini da muka samu tun daga Saudiya an gaya mana haka, to Allah ya tabbatar da shi.
Allah so ka ce tsawon shekara 2 kenan ba a yi su waɗancan wanda kake magana ba.
Ana ɗan taɓa su, amma wayoyin da muke so a yi yanzu shine za a yi ja'in kamar yadda aka yi wayannan mutanen tsofin kansiloli mana. To ai irin waiwayen da muke so a yi mana kenan. Kuma ina yaba wa inda duk suka taimaka mai girma gwamna a wannan tarbe naka, musamman supervisory councilor works na karamar hukuma ta Gwale, ya ba da gudunmawa 100% a karamar hukumar Gwale, domin shine mutumin da ya haɗa mutane kaf a ƙofar gidan ciyaman aka haɗu aka yi wannan tafiya taka. Mutum na biyu kuma akwai Alhaji Abdullahi Lale, shi esco ne a cikin mu, amma mai girma gwamna ɗawainiyar da yake yi da mu da 'yan jam'iyyar na ƙasa Allah kaɗai ya san iyaka. A nan ina kira gare ka a kalli masu madafun iko na Gwale, idan ba za a ƙara mana ba to a rage wasu a maye gurbin su da irin su Alhaji Abdullahi Lale da kuma irin su Honorable Umar Ilyas Ribula, sakamakon tiritiri da suke yi da 'yan jam'iyya. Wannan kiran da nake da shi kenan mai girma gwamna. Kuma akwai dan uwa na media Israja HD mai Gwale, shi ma wannan mugan judiya fan mai girma gwamna suka ki taimakonsa saboda ya ki bin su, ya tsaya yana kwankwasiyar ta halak. Dan majalisar mu na karamar hukumar Gwale kuma duk wannan tarban da aka yi maka mai girma gwamna bai je ba, bai tura wakili ba.
Ba wai iya Salisu SP Sanin Mai Nagge ne ke da waɗannan kalamai ba, shi ma dai Imrana daga soyayya jiyo shi aka yi na kalaman maraba a madadin wani guda da ke hidimtawa al'umma a ƙaramar hukumar birni.
A madadin mu Fatahu Eji Abdullahi, ina yi wa Excellency gwamnan jihar Kano barka da dawa daga ƙasa mai tsarki, domin wannan bawan Allah mutum ne ɗan kishin ƙasa, mutum ne mai ƙaunar al'umma, mutum ne nan wanda ya san mutuncin mutane. Saboda haka mai girma Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wannan bawan Allah masoyinka ne nan na haƙiƙa a ƙaramar hukumar Birni mu Fatahu Edi Abdullahi, domin mutumin nan yana tare da dattijan ƙaramar hukumar Birni, yana tare da matasan ƙaramar hukumar Birni, yana tare da ɗimbin al'umma a ƙaramar hukumar Birni. Saboda haka mu Fatahu Edi Abdullahi, Ubangiji ya Allah kawo maka babbar kujera a ƙaramar hukumar Birni. Wannan ra'ayi ne na 'yan ƙaramar hukumar Birni, domin mutum ne ɗan kishin ƙasa, mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda ya yarda kashewa Kwankwasiya kuɗinsa na aljihunsa na kasuwa. Saboda haka Kwankwasiya irin ku take so mu fita wa Edi Abdullahi ci gaba da gwagwarmaya, in Allahu ya so ya yarda hakan ka zai cimma ruwa. Kuma ina miƙa jinjina ga ɗan majalisar tarayya na Kura da Garin Malam da Madobi, mai girma Yusuf Umar Datti Kura da Garin Malam da Madobi, babu abin da za su ce ma sai dai mu ce maka waldan. Ubangiji ya Allah ya ƙara tallafa maka ka zo ka ci gaba da waiwaya al'umma, domin mun duba mun gani kai ma mutum ne ɗan kihin ƙasa wanda yake son talakawansa kuma yake so talakawansa ci gaba. Saboda haka Ubangiji ya Allah kai ma 2027 ya maimaita maka kujerarka.
Da Kura da Garin Malam da Madobi domin ka ci gaba da ɗorawa da yanda ka tsaya. Ina miƙa jinjina ga sanata na, Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata mai imani, sanata mai tausayi, sanata wanda ya san mutuncin al'umma, sanata wanda bai da 'yan adawa sai dai 'yan hasada. Saboda haka mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ya ƙara inganta ma lafiyarka, ka ci gaba da ɗawainiya da Kano Santaral. In Allah ya soya da Kano Santaral ba canji farmasa yadda na Rasulullah.
Imrana da kasoye kenan na jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a wurin shugaban ƙungiyar nan ta Abba Populous 4, wato matashi Muktar Garba Intine, wanda ke cewa baya ga maraba da ƙungiyar ke yi wa gwamnan Kano, akwai kuma wasu da ke hidimtawa al'umma wanda ya ce ya zama wajibi a yi musu godiya.
A madadin sanatan Kano ta Tsakiya, muna miƙa saƙon barka da sauka da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yanda jama'a suka cincirundo suka tare shi, wanda yanda ka san yau ne mai girma gwamna ya fito ƙaddamar da takararsa da ikon Allah da yardar Allah. Sannan mi jan hankali da mutane waɗanda muke zargi mai ƙarfi suke ɗaukan nauyin waɗanda suke wannan kwace-kwacen waya da tada hankali a Kano, mu gaya musu da ikon Allah za mu haɗa su da aya Allah, da ikon Allah buƙatar su ba za ta biya ba. Kamar yadda suka fara cin tuntuɓe a jihar Gombe, aka zo aka cire hula aka baro takalmi. Wannan Kashin Shatima, muna tare da kai. Mu a madadin jama'ar jihar Kano ma muna tare da Kashin Shatima, kai ne dan takarar shugaban ƙasar ma APC, kuma mu kai ku ƙasa da ikon Allah da yardar Allah. Sannan mu jinjina super speaker Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, wanda ya je ya taro mai girma gwamna yana fara'a jama'a, yana gaisa da jama'a ba kyama. Speaker, ci gaba da aikin Allah. Sannan mu yaba protocol yanda ka to da mai girma gwamna, duk inda ya taka nan zaka taka. Audu Mai Kana, da ikon Allah sai ka zama dan majalisar tarayya Rogo da Karaye. Kai kuma wannan tsohon na Karaye, ko ka fito ka taimaki jama'a ko mu hargitsa ka a siyasance. Sannan kuma muna jan hankali da mutane su haɗe kafafuwansu tsaf. Mai girma gwamna ya dawo, gwamnan yan fansho, gwamnan taimakon yan jam'iyya. Mai girma gwamna, muna ma barka da zuwa a madadin ƙungiyar Abba Populous. Sannan mu jinjina sufa sanatan da baya cin amana, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Bambancin da sanata rigirigi, sanata mai university wanda ya kirkiri university 'ya'yan talaka, ba sanatan da ya yi university ta son zuciya ba, bisa zargi mai ƙarfi. Sannan kuma mu yaba sufa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Fagge, Salisu Usman Masu, yanda ya ɗauko tawaga ba kama kafar yaro. In dai aikin mai girma gwamna ne, Salisu Usman Masu ku ne gaba gaba.
Muktar Garba Intina kenan, sarkin yaƙin sanatan tsakiyar Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma kalaman nasa na zuwa a gabar da Haruna ɗan baban nan Kibiya, wanda shi ma ke cewa ya zama wajibi su yi godiya ga tsarin gwamnatin Kano, musamman yadda gwamnatin ke ƙara bullo da tsare-tsaren ci gaban al'umma.
Sako daga ma'aikatan jihar Kano, sako daga zawarawan jihar Kano, sako daga matasan jihar Kano, sako daga 'yan social media na rediyo, sako daga 'yan social media, sako daga 'yan adaidaita a sau na jihar Kano, sako daga ɗaliban jihar Kano, sako daga ƙungiyoyi daban-daban na jihar Kano, sako daga shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano 44 local government, sako daga kansiloli na jihar Kano 44 local government. Su ne maka barka da zuwa da wannan dawowa da kai daga ƙasa mai tsarki ka zama Amir Hajj, gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf. To mun taro ka cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, domin ita Kwankwasiya lumana, adalci, hankali, Kwankwasiya nutsuwa, biyayya, Kwankwasiya Islamiyya. Dan wannan muna so mu yaba muku jam'iyyar NNPP alkhairi a jihar Kano. Sako daga talakawan jihar Kano suka ce mi maka barka da zuwa, Your Excellency Abba Kabiru, gwamnan Kanawa, gwamnan jihar Kano. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. An yi tare cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, domin kowa ya ga yadda mutane suka fito suka yi dandazo domin nuna murnar su da dawowar jajirtaccen gwamnan su Abba Kabiru Yusuf AKY. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Wannan goron godiya ne da sako daga shugaban karamar hukumar Bunkure, Honorable AB Mahmud, shugaban karamar hukumar Bunkure. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, da fatan gwamna ya dawo lafiya.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP.
Batun harkokin faɗan daba dai gami da fashin waya na ci gaba da jefa al'ummar Kano cikin zulumi, musamman da masana da masu ruwa da zaki ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri dangane da makomar matasa, haɗi da ɗaukar matakin da ya dace ga dukkanin wanda aka samu da wancan laifi. Masana da yi musamman na tattalin arziki na cewa hakan na ƙara kawo koma baya dangane da sha'anin kasuwanci da ake ganin jihar Kano ta yi fice a kansu. Ko da dai a jawaban da ya gabatar, gwamnan jihar Kano Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf ya ce sun zo da sabbin tsare-tsare da za a taɓa rayuwar matasan kai tsaye, har ma a ciki gwamnan ke bayyana cewa za su ɗauki matakin da ya dace ga dukkanin wanda aka samu da irin wancan laifi na batun fashin waya da ma harkokin daba a Kano.
Matasa, muna gode mu. A cikin sati mai zuwa za mu fito da shirye-shirye masu kyau domin ku, domin tallafa mu, musamman sana'o'i da karatu. Yadda kuka yi mana wannan halarci, Allah ya sa mu ma mu ci gaba da yi muku ayyuka na halarci. Kuma muna so mu gaya muku za mu yi taro na matasa maza da mata, wanda yake duk ƙungiyoyin Kwankwasiya da ƙungiyoyi na 'yan social media da ƙungiyoyi na 'yan tradoji, za mu zauna mu yi taro da shugabanninku ta yadda za mu zo muku da ayyuka wanda za su taimake ku in Allah ya so. A wannan gaba ke so na gode muku ƙwarai da gaske, sannan kuma na yi kira gare matasa. Ba mu da wata jiha da ta jihar Kano, kuma jihar Kano ta ciri tuta, ita ce jiha wacce ta mafi albarka a jihohin wannan ƙasa da muke. Saboda me? Saboda yawan matasa masu kishi, masu son dogaro da kai, masu son ba da gudunmawa. Ina kira gare ku matasa, irin abubuwa da suka taso musamman na kwace-kwacen wayoyin nan da taɓa lafiyar al'umma, ba za mu so a ce wani matashi a dubu ya shiga wannan abu ba. Kamar yadda muke faɗa, za mu bujiro muku da sana'o'i da ayyuka in Allah ya yarda. Waɗanda suke wannan aiki ko ta'assa, muna kira gare su su daina, saboda wannan gwamnati an zaɓe ta ne kuma ku kuka zaɓe ta cewa ta kare lafiyar, ta kare saboda haka gwamnati ba za ta zauna a samu wasu suna irin wannan. Waɗanda suke sa su suke wannan, muna kai musu wannan bayani cewa ko su daina zuga 'ya'ya matasan jihar Kano yin wannan tasa, ko kuma gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro, da haɗin gwiwar ku, da haɗin gwiwar sarakuna, da haɗin gwiwar malamai, da haɗin gwiwar kowa da kowa 'yan kishin jihar Kano, za mu ɗau mataki mai ƙarfi a kan waɗanda suke sponsorin ɗin jihar.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.